Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan lamu na Soft Technology kamar kullum, suna Masabi Yakuf. Darasin namu ne yau za yi magana akan wannan wadda kuke kallanta, wannan waya da ake kira Meizu. Wato ita abin da ke faruwa akan ta shine security ne akan ta, wato ita wayar ce an ce da ita wannan phone is locked, kuna kallo ko? Wato ma'ana ita wayar ta kulle ga baki ɗaya. Wannan security ne kuke kallon sa ba wai security ne normal kamar inda ka san sauran security ba, security irin na shi kamfanin Meizu suke kullewa kenan da shi. To saboda haka wannan waya an kulle ta gabaki ɗaya ne, gabaki ɗaya an kulle ta ta yadda za an sa security a kanta. To an ten try, an ten try da a buɗe shi, to kuma security ya ƙi buɗewa, to shine ta kulle kanta gabaki ɗaya.
Yau wannan aiki za mu yi shi a VIP group ne gaskiya, don wannan aikin ba complete yake a har gabaki ɗaya ba, za mu bayyana aikin gabaki ɗaya ba saboda yana ɗaya daga cikin dokokin da kamfanin YouTube ba sa so a bayar. To da muna magana irin wannan cewa in dai aiki ya zama VIP za mu yi shi a VIP, idan kuma ya kama za mu yi shi da YouTube da VIP za mu yi shi gabaki ɗaya. Saboda haka wannan aikin gaskiya za ka ga wasu aikin ne amma ba complete yake gabaki ɗaya a YouTube ba. Saboda haka wanda ke buƙatar aikin gaskiya sai dai ya rijista da VIP group ɗinmu sannan ya samu cikakken bidiyon. Saboda haka za mu yi cikin bidiyon namu kai tsaye insha Allah.
Wani hanyoyi za ka bi idan za ka yi wannan aiki na wannan waya? Hanyoyin da za ka bi shine za ka zo ka buɗe, sai ka fara buɗe hotspot naka tukuna ka connecting, saboda gaskiya in baka connecting ba aikin ba zai yi ba. Saboda haka sai ka fara connecting na hotspot sannan ka fara aikin. Sai ka zo naka ka unlock tool ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka, za mu yi double click akan sa. Bayan mun yi double click akalla sai bai sakan 10 kafin ya buɗe mana, zai ce da kai user account control, sai ka taɓa kamar sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, wani lokaci zai ta wuce da kai. Yawwa, alhamdulillah bi alamin, yanzu gashi unlock tool ɗin ta buɗe. To na hanyoyi zaka buɗe muka wannan aikin. Kaga yanzu ta ce da kai you are now, ta ce da kai you are using the latest version, ma'ana kana aiki da sabon unlock tool kenan. Inda a ce ba sabuwa ba sai kaga ana gun zata nuna maka alama. To saboda haka za mu zo mu sa username da password ɗin don mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. Yawwa, yanzu alhamdulillah bi alamina, yanzu haka mun gama sa username ɗin da password ɗinmu, sai mu zo gun ta ce da mu login ɗin, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa za mu jira ta domin ta zo ta yi za ta yi mana sign, sai mu zo mu aiki namu insha Allah.
To alhamdulillah rabbil alamin, yanzu gashi wayar tamu ta gama yi kenan. To suka zo suka cire ta, ba sun kawo cire ta kamar haka, suka danne wayar kamar haka. To yanzu alhamdulillah rabbil alamin, kun ga yanzu gashi wayar tamu ta fita daga, kun gani ko za ku ga yanzu ta buɗe ko na ka iya shiga a cikin wayar. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da ake bi ake cire waya ta Meizu daga Sim Flame application kenan. Wannan hanyoyin ake bi ake cire wannan waya daga cikin wannan abubuwa.
Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Saboda haka da Allah ina so idan bidiyon ya muku daɗi ku danna mu alamar like, sannan baka son sha ina da Allah ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za su da abin da muka ɗora za a dinga sayar da kai. Muna godiya, Allah ya saka alkhairi, sai mu haɗa bidiyon gaba insha Allah.